Ai in baka manta ba, kwanaki can abin nan hukumar ƙasar Saudiya ta kira manyan malamai irin wannan taro, cikin su har da Sheikh Sani Yahaya Jingir, har da Sheikh Abdullahi Balalau, kuma an gayyato ɓangaren kai har 'yan Shi'a ma da Saudiya ba ta gayyata su wasu harkokinta, su ma an gayyace su sun je wajen wannan taron.
Kwanan nan Professor Ibrahim Makari, babban limamin ƙasa da ke Abuja, sun ɗauko wani babban aiki. To wannan babban aiki din naga kusan naga kamar siffar kace, amma dai zan yi magana akan shi prof ɗin ne, inda ya taso suka aje fahimtar su ta da suke kai manufarsu, ya za a yi musulmi su haɗu, ya za a yi duk wannan ƙiyayya da gaba ya ragu. Sai ɗauko zirga-zirga a gidajen malamai na ƙasa Najeriya gaba ɗaya. Cikin waɗanda na gani, na ga gidan ya zo wurin Dr. Ahmad Gumi, ya je mu suke ce mishi wannan na Kano ɗin nan.
Malam Ibrahim Khalil.
Banda Khalil ɗin, wannan wanda aka yi aiki.
Gidan Kadiriya.
Imam Ahlus Sunna.
Imam Ahlus Sunna.
Ya je gidan Sheikh, yawwa, ya je gidan Imam Ahlus Sunna. Kuma na gan su a nan, kaga shi Tijjani ba Tijjani, amma ya zo gidajen 'yan Izala. Da kuma jihohi da dama dai suna kan wannan zirga-zirga.
Har gidan Dr. Ahmad.
Na gidan Dr. Ahmad Gumi na gan shi.
Yawwa.
To wannan din bisa wannan kyakkyawan manufa a matsayin su ma na 'yan Tijjaniya, suka ga cewa bari su zo yanzu al'umma ta haɗu wuri ɗaya domin su ƙarfafi addinin da al'ummar musulmi, wanda in ba su yi haka ba, ba za su yi nasara ba. Malam, me kake gani bisa wannan turba? Duk da suna ganin ya za a ce a haɗa kai tsakanin su da waɗanda ba su ba, ya za a musulmi su haɗu wuri ɗaya? Kuma me yasa wasu ba sa son a haɗu ɗin nan ne wai?
Eh to, bari mu fara duba fa'idar haɗuwar kafin kuma mu duba illar haɗuwar, in akwai ma illar. Fa'idar haɗuwar, ni a tawa fahimta, wato musulunci yana koyar da mu wasu abubuwa. Yanzu in ka ɗauki Suratul Baƙara, kana karanta alif lam mim, bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, zalikal kitab la raiba fihi hudan lil muttaqin. Suwaye al muttaqin? Sai aka yi bayanin al muttaqina cikin aya biyu. Sai aka kuma ambaci kafirai, su ma aka ambace su cikin aya biyu. Sai aka ambaci ainihin munafukai da aka ce wa minan nasi, aka yi ta bayani sai da aka kai wajen aya 18. A nan gurin abin da ke da ake so mu koya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna da musulmi tsuntsa masu imani, na biyu ya zauna da mushrikai, sannan ya zauna da ainihin ahlul kitabi, Yahudu da Nasara, kuma ya zauna da munafukai. Ina fata ka fahimta.
Muna ji.
Kamar farkon Suratul Baƙara ana koya mana zamantakewa da al'umma. To sannan abu na biyu, Alƙur'ani mai girma Allah ya ce mana allazina kafaru wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd illa tafa'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Sai Allah ya ce wa'inda yake kafirai, ba'dhum awliya'u ba'd, shashin su majibinta shashi ne. Kamar Allah ya nuna mu da ɗan yatsa, ya ce kuma musulmi illa tafa'aluhu, kuma in ba ku koyi da wannan irin haɗin kan nasu da suke ba kan maslahar su ta duniya, ta kun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. To za a samu takun fitnatun fil ardi, za a samu fitina a cikin ƙasa da barna mai girma. To a nan gurin wannan magana ta nuna ɓangarorin ahlul kitabin nan suna son juna. Ai akwai aya Alƙur'ani da Allah mai girma da ɗaukaka ya ba mu labari, wa qalatul yahudu laysatin nasara ala shay'in wa qalatul nasara laysatul yahudu ala shay'in. Kowa ya soki addinin kowa. To amma in sun zo mas'ala ta maslahar duniyar su, kamar za a yi zaɓe, kamar za a tunkari wani abu, sai su dunkule guri guda su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Duk da kuwa a wasu abubuwa ba sa haɗe.
In ka ɗauki Roman Catholic da Baptist, ai ba haɗe suke ba.
Ba haɗe suke ba.
Bare irin su sharafin yan sharafin ake cewa waye waye, ni ban san mafi yawancin, ka gane? To in ka dubi duk ire-iren wannan, sai ka ga su ma sun zama su ma rabe, suna da rabe-rabe da yawa a cikin su fiye ma da mu, amma sun yadda su yi magana ƙwaya ɗaya akan ƙarshen jagoranci ɗaya a ƙarƙashin CAN, Christians Association of Nigeria. To don me mu ma ba za mu yi MAN ba?
Na'am.
MAN.
Muslim Association.
Yawwa, of Nigeria. Kaga mu ma mun samu MAN.
Man ba, eh.
Su kuma suna da CAN. In na sa boko a ciki, in na ce can, sai in ce gwangwani. In na ce man, mutum.
Mutum, na'am.
Ka fahimce ni? Ta wani mai wayo wai zai mun wayo, ya ce abin da ake kira Jos, ya ce Jesus our savior. Wai shine ma'anar Jos. Wai Jesus is our savior. Ka fahimce ni? To a nan gurin kaga su ma al'ummar musulmi, wannan yawo da su Farfeso Mukarri Sa'id suke yi abu ne mai kyau. In an zo wajenka ko aka zo wajena ko aka zo wajen wani, ba ana nufin ɗan izala ya bar izalarsa ba, ba ana nufin ɗan Tijjaniya ya bar tijjaniyarsa ba, ba ana nufin ɗan Ƙadiriya ya bar ƙadiriyarsa ba. A'a, mi team up mu ma in za mu yi magana da yawun musulunci, mu yi magana da murya ɗaya.
To a kara makallahu, kusan za a ce ai muna da wasu gaɓoɓi wanda suka yi kama da haka. Me yasa ba za su sadi da Jama'atu Nasril Islam a cikin wannan kyakkyawan aiki nasu ba? Kuma ba sani ba, wal Allah dole na san suna da tunani da na mai alfarma sarkin musulmi kafin su fara, ko kuma nan ne za su tuƙi.
Ita Jama'atu, a fahimta ta, ai kaga da mafi yawancin malaman izala ai ƙarƙashin JNI suke. Ka fahimce ni?
Muna fahimta, muna ji ma.
Mu ɗin nan yanzu duka Jama'atu ne ta fara ba mu certificate ɗin yin wa'azi. Sai da aka zauna aka yi mana screening a wannan lokacin, a ga ka dace, sun an ka cancanci ka hau kan mambari ka riƙa wa'azi, ka cancanci ka iya tafsiri, ka cancanci ka iya ba da fatawa, duk suka rubuta a certificate din a lokacin. To amma ita Jama'atu a yau sai ta koma kamar ita ta zama answerable ne to gwamnati. Wannan fahimtar mafi yawancin malamai masu wa'azi kenan. To kuma za ka iske mafi rinjaye sarakuna ke jagorantin ta a jihohi. Yau kuma sarakunan nan suna ƙarƙashin gwamnoni. Bayan suna ƙarƙashin gwamnoni, har da ma ciyamomi na local government. Saboda haka yau idan wani dalili ya faru, in yanda ni zan tsaya tsayin daka in faɗi ra'ayina, in faɗi fahimta ta akan gwamnati, in faɗi hujjojina da dalilaina, wani sarki a jiharsa ba yi da iko ya fito ya wannan. Yana yin wannan sai ya samu matsala da gwamnan shi. Yana samun matsala da gwamnan shi, in aka ba shi umarni daga sama a ɗau mataki a kan shi na a cire shi daga mulkin shi, sai a cire
Sai a cire shi.
To amma wannan haɗaka da za a samar na ɓangarori daban-daban ɗinnan na malamai, to wannan zai sa kowane mai faɗa a ji ya ji tsoron wannan tafiyar. Ai daman da gangan ake mana divide and rule, shine Laraba ke kira farrik tasud, raba kansu don ka ji daɗin shugabantarsu. To idan musulmi suna magana da murya ɗaya, duk wani abu da suka ga ya tunkaro ƙasa wanda zai cutar da musulunci da musulmi, to suna iya haɗuwa su yi magana a ƙarƙashin tafiya ɗaya, sai su yi nasara. Ka dubi lokacin da mai girma sanata a Yariman Bakura, tsohon gwamnan jihar Zamfara, lokacin da ya fito da batun maganar shari'ar musulunci, sai ya sa ya kirawo duk ɓangarorin addini, ƙungiyoyin nan, ƙungiyar Izala na ciki, Ƙadiriya na ciki, Tijjaniya na ciki, kowa ya zamanto tare ake mitin kuma ake aiwatar da abubuwa. Kaga a lokacin mai girma tsohon shugaban ƙasa Obasanjo yana shugaban ƙasa, sai ya gano cewa taɓa wannan tafiyar haɗari ne.
Haɗari ce, gaskiya ne.
Har ya kira Yariman Bakura, bani mantawa, ya gaya mun gaba da gaba, na ji an yi firar da shi, ya ce to yau Najeriya na hannunka, in kai kuskure ka bari Najeriya nan ta rushe, laifinka ne. Ina fata ka fahimci wannan. To kaga akwai fa'ida na al'ummar musulmi su haɗa kai su zama abu ɗaya. Wasu na san za su riƙa tunani su ga hadisin can da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Yahudu sun kasu kashi 71, Nasara sun kasu kashi 72, sai kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni kuma sataftariqu ummati ala 73 firqa, sai ce kullu hafin nari illa wahida. Al'umma ta za ta kasu kashi 73, kuma dukan su wuta za su, sai kashi ɗaya. Wacce ce wannan? A wata ruwa ya ce ma ana alaihi yawma wa ashabi, abin da nake akai a yau ni da sahabbaina. Shine malaman tauhidi suka raɗa ma abin suna firqatun najiya, wato firqa wadda take mai kuɓuta. To amma in ka duba da aka faɗi wa'innan abubuwa duka, kuma akwai inda Alƙur'ani ya ce su al'ummar musulmi wala yazaluna muktalifina, ko al'umma gaba ɗaya wala yazaluna muktalifina illa man rahima rabbuk wa lidhalika khalaqahum wa tammat kalimatu rabbika la amla anna jahannama min aljinnati wan nas ajma'in. To tunda Allah ya ce wala yazaluna muktalifina, mutane ba za su gushe ba suna nan cikin saɓanin ra'ayi da fahimta. To akan wannan saɓanin ra'ayin babu mai raba wani da fahimtarsa. Saɓanin fahimtar nan hatta sahabbai a zamaninsu sun yi saɓanin fahimta. In ka zo kan gwarazan malaman nan na fiƙo, Imamu Maliki, Shafi'i, Abu Hanifa, Ahmad bin Hanbal, kowanne a makarantarsa za ka ga in ya kawo matsala almajiransa ma za su samu saɓanin fahimta tsakanin shi da su. Amma kuma wannan bai hana al'ummar musulmi su haɗa kai ba akan al'amarin duniyarsu da al'amarin maslaharsu, don su samawa al'ummarsu mafita a damuwar da ake da ita a ƙasa, in har akwai damuwa.
To da ƙarshe malam, wani kira za ka yi ma al'umma musulmi gaba ɗaya, musamman malamai, su tsaya a natse su fahimci wannan manufar kuma su ba wannan tafiya goyon baya ta yadda za a kai ga manufar da ta sa aka kafa?
To ni dai a iyakar fahimtar da Allah ya fahimtar da ni, ni karan kaina, ni ina ganin wannan kiran da suke na a haɗa kai don a gudu tare a tsira tare bayi da wata illa.
Baya da wata illa.
Baya da wata illa. Kuma kullum wato in ana samun abin da ake kira taƙarub, kusanci da juna, abubuwa na warware.
Za su warware.
Mai martaba marigayi Sarkin Zazzau Dr. Alhaji Shehu Idris, Allah ya ji kansa ya gafarta masa ya masa rahama.
Amin ya Allah.
Akwai wani lokaci da ya ga tsami ya yi yawa tsakanin Izala da Riƙa, sai ya shirya wani tsari, sai ya riƙa kiran taro a nan masarauta, a nan fadarsa. Sai a samu ɗan Izala sai ya ba da faifa, sai a sa wani ɗan ɗariƙa sai ya ta'aliki, ko ɗan ɗariƙa shi zai ba da faifar, ɗan Izala ya ta'aliki. Sai ya zamanto wannan taƙarub, kusancin da ake ta samu tsakani, kusancin da ake samu, sai zamanto faɗace-faɗace, zage-zage, yi ma juna ya rufe, aibanta juna, sai sauƙi a tsakanin manyan malaman. Na zo da a makarantarka ana ma mummunar fahimta a kaina, ni ma a makaranta Ana mun mummunar fahimta a kanka. Sai aka ga mun zo mun taru guri guda, mun yi taro, an ce ni ne zan maka ta'aliki ko kai ne za ka yi mun ta'aliki. Mun zauna ga ana hangen mu a midiya, muna wasa, muna dariya. Ya za a yi ɗalibanmu su zo su ci gaba da zagin juna?
Yana da wahala.
Yana da wahala.
Kamar yadda zai professor aka gashi gidan Dr.
Yawwa.
Kaga ai magana ta
Kaga magana ta ƙare. Kaga in mutum yana jin haushin Dr. Ahmad, sai ga Farfesu Ibrahim Makari ya kawo ziyara, shi kuma wata rana sai ga shi ya kawo.
Makari
Kuma ai in baka manta ba, kwanaki can abin nan, hukumar ƙasar Saudiya ta kira manyan malamai irin wannan taro, cikin su har da Sheikh Sani Yahaya Jingir, har da Sheikh Abdullahi Balalau, kuma an gayyato ɓangaren kai har 'yan Shi'a ma da Saudiya ba ta gayyata su wasu harkokinta, su ma an gayyace su sun je wajen wannan taron. To kaga akwai maslaha, kuma akwai amfani, kuma akwai alkhairi a ire-iren wannan.